Me yasa risk management ke da muhimmanci sosai ne? Hello Arewa traders, welcome back to my channel. A yau za mu yi magana ne game da wani babban abu wanda ke separating successful traders da losers, wato risk management. Idan ka taɓa blowing account ɗinka ko kuma ka kasance kana struggling wurin ganin ka zama profitable trader, wannan bidiyon naka ne. Bari mu soma a cikin bayani yanzu. Me yasa risk management ke da muhimmanci sosai ne? Babban abin da yasa risk management ke da muhimmanci shine protecting capital ɗinka. Trading ba a iya predicting ɗin shi, ma'ana ba a yi mai hasashe. So risk management na playing role ne wurin taimaka maka wurin minimizing manyan-manyan losses ɗinka da za su auku, sannan da taimaka maka wurin maximizing ɗin profits ɗinka. Abu na biyu shine ka fara saita ma kanka risk da kake tunanin za ka ɗauka a kowane trade. Sannan ka fara yanke kanka shawara nawa kake willing za ka iya affording ka yi losing a kowane trade. Sannan a koda yaushe ka tabbatar da risk ɗinka yana below 2%. Kada ka taɓa risk maximum of 2% a account ɗinka. Misali, kamar kana da $100 account, so risk ɗinka kaga zai zama 1% in $100 account is $1 and 2% is $2. So risk ɗinka zama $2 ne maximum idan kana $100 account below. Sannan sai abu na uku, a koyaushe ka tabbatar da ka yi amfani da stop loss a duk trade ɗin da za ka ɗauka. Remember this and have a peace. You get why? Ba sai an muku bayani ba. Sai abu na huɗu, position sizing. Yana da kyau a duk trade ɗin da za ka ɗauka ka fara calculating risk ɗinka in advance, abin da za ka yi losing idan market ta ƙi aurenka, in ba lallai ba ne ta aure ka, saboda ka san trading is a game of probability. Zai iya ka winning, zai iya ka losing. So ka fara calculating risk ɗinka, abin da za ka iya losing like in advance before ka buɗe wannan position ɗin. Abu na biyar, dole ne ka yi maintaining good risk to reward ratio, saboda yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa na zama profitable trader. A koda yaushe za ka buɗe position, RR ɗinka ya zama 1 ratio 3 ne at least. Wannan na nufin cewa idan ka risking $1, target ɗinka zama $3. Each $1 za ka risking, target ɗinka zai zama $3. Kaga da haka, ko da a ce ka samu kanka cikin losing streak, kaddara kenan ka samu kanka cikin losing streak, ka yi losing biyar in a row, sannan ka yi winning trade uku, kaga you still profit from market. Yeah, of course you still profit. Bari mu yi guntun mathematics anan. 1 times 5 is the same thing as 5, and 3 times 3 is equals to 9. So kaga ka yi profiting from market. So kaga da good RR da good risk to ratio na trading, in kana da wannan plan ɗin a kanka, na tabbatar maka za ka yi succeeding at the long run. A taƙaice dai, risk management shine foundation na zama successful trader. Ga wasu bonuses da zan bayar na ƙarshe, ka rubuta wa'annan ka riƙe su a kanka. Abu na farko, ka kiyaye risk management. Na biyu, ka yi ta amfani da stop losses a duk inda za ka ɗauka. Na uku, ka yi ta position sizing na account ɗinka. Na huɗu, ka rinƙa amfani da good risk to ratio. Idan ka riƙe wannan abubuwan, na tabbatar maka nothing can stop you from becoming what you want in the future. Ka riƙe wannan abubuwa, za ka ga amfanin su insha Allah. Babban abun shine na biyar, shine ka riƙe ibada. Ya zamanto ka gyara mu'amalarka da ubangijinka, sannan kuma da iyayenka. Ya zamanto kana kyautata ma iyayenka a duk kowane hali. Idan uwarka tana raye, ka kyautata mata fiye da kowa. Idan babanka na raye, ka tabbatar da shi ma ka kyautata mai fiye da kowa. Idan ka sa wayannan abubuwan cikin tsarin rayuwarka, na fa tabbatar maka addu'ar da iyayenka ke maka ko su kaɗai sun isa su canza maka rayuwa. Believe me, if you find this video helpful, make sure to like and follow for more trading tips. Thanks for watching.